Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan za mu kawo muku abubuwa kamar haka. Za ku ji cewa a yau Juma'a ne wata babbar kotun tarayya za ta saurari ƙarar da Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya shigar a gabanta. Ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya a shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya soki Tinubu kan ƙin bayyana nawa aka kashe kuɗin gwamnati da sunan tallafi. 'Yan majalisar Amurka sun buƙaci Shugaba Biden ya sa baki a saki shugaban Binance da ke tsare a Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da bulalar da gwamnatin Taliban ta yi wa wasu tarin mutane a Afghanistan. Shugaban Turkiyya ya yi kira da a yi gaggawan daina baiwa Isra'ila makamai. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A yau Juma'a ne wata babbar kotun tarayya za ta saurari ƙarar da Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya shigar a gabanta, inda yake neman kotun ta hana kama shi sannan kuma a mayar da shi gidan sarki na Ƙofar Kudu. Cikin waɗanda sarkin ya shigar da su ƙara har da 'yan sanda da jami'an tsaro na Civil Defense. A ranar 28 ga watan Mayu, mai shari'a ya bayar da umarnin cewa waɗanda ake zargi kar da wanda ya hana shi shiga gidan sarki na Ƙofar Kudu ko hana shi amfani da duk wasu abubuwan da ya cancanta a matsayinsa na sarki. Sannan umarnin kotun ya ce kada a fitar da duk wanda yake cikin gidan sarki ba bisa ƙa'ida ba har zuwa lokacin da kotu za ta saurari buƙatar da aka gabatar mata. A yau ne kuma kotun za ta zauna don sauraren ƙorafin da sarkin ya shigar. Ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya a shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya zargi gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da karkatar da kuɗin gwamnati da sunan tallafi. Atiku ya ce ƙin amintar da gwamnatin Tinubu ta yi na bayyana haƙiƙanin abin da take kashewa a kan tallafin yana nuna cewa tana karkatar da kuɗaɗen ne a sirri. To sai dai a wata sanarwa da mai taimakawa Shugaba Tinubu akan harkokin watsa labarai ya fitar, ya ce fadar shugaban ƙasan tana matsayinta kan tallafin bai sauya ba. 'Yan majalisar Amurka sun buƙaci Shugaba Biden ya sa baki a saki shugaban Binance da ke tsare a Najeriya. Tun cikin watan Fabrairu ne hukumomin Najeriya ke tsare da shugaban Binance ɗin. Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka 16 sun rubuta wasiƙar koke zuwa ga shugaban ƙasar Joe Biden, suna neman a saki shugaban kamfanin hada-hadar crypto na Binance daga Najeriya don ya koma gida Amurka. 'Yan majalisar sun yi zargin cewa shugaban Binance ɗin na cikin mawuyacin hali a inda yake a tsare. Gwamnatin Najeriya ce dai ta kama shugaban kamfanin na Binance kuma ta tuhume shi tare da kamfanin nasa game da rashin biyan harajin sayan kayayyaki na VAT da sauran wasu laifuffukan. Gwamnatin Najeriya ta ce ana bin matakai da suka kamata a shari'ar da ake yi masa bisa tsarin dokokin ƙasarta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da bulalar da gwamnatin Taliban ta yi wa wasu tarin mutane a Afghanistan tare da kiran kawo ƙarshen hakan. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ya ruwaito cewa an yi wa farar hula kusan 65 bulala a bainar jama'a, ciki har da mata 15, a filin wasa da ke arewacin yankin Rasiful a ranar Talata. Hukumomin ƙasar na Taliban sun zargi mutane da aikata abubuwa na rashin ɗa'a da suka haɗa da tserewa daga gida tun bayan komawarsu kan mulki a shekara ta 2021. Hukumomin Taliban suna yi wa 'yan ƙasar tsauraran hukunci kan laifuffukan da suka aikata da kuma suke cewa abubuwan sun saɓa wa shari'ar Musulunci ba tare da cikakken bincike ba. Shugaban ƙasar Turkiyya ya yi kira ga ƙasashen da ke ci gaba da baiwa Isra'ila makamai da su kawo ƙarshen laifuffukan da ake aikatawa a hare-haren da ta ɗauki tsawon watanni ana yi a zirin Gaza na Falastinu. Ƙasashen da ke ba da tallafin harsashe da makamai ga kisan kiyashin Isra'ila dole ne a yanzu su guji cikin shiga waɗannan laifuffukan, inji shugaban ƙasan yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a Ankara, babban birnin ƙasar, a ranar Alhamis. Shugaban ƙasan ya kuma buƙaci dukkanin ɓangarori da suka san ya kamata da su yi abin da ya dace don taimakawa wajen cimma yarjejeniyar tsagaita wuta cikin gaggawa a Gaza. Isra'ila dai na ci gaba da kai munanan hare-hare a Gaza tun bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai a ranar 29 ga watan Oktoba, duk da kuma wani yunƙurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya buƙaci a tsagaita wuta cikin gaggawa.
Watanni 8 da yaƙin Isra'ila, yankunan Gaza da dama sun zama kufai, hana shiga da kayan abinci da ruwan sha mai tsafta da magunguna. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka domin samun bidiyonmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo maku duk abin da yake faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine karanka na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, ku yi comment, ku yi like, ku yi sharing domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.